Na jihar Benue, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Na san 'yan uwa an nishaɗantu da abin da malam ya karantar da mu cikin nishaɗi. Malam ya ba mu karatu mai yawa. Tunda dai malam ya kasa faɗin yaren 'yan uwa da ke zaune a nan, zan zo da ƙoƙon bara a daure a ɗauko malam daga Benue ya samu koda shekara guda cikinku. Idan ya zo ya tsaya shekara mai zuwa, to zai faɗa daidai. E kuma a hanya idan Allah ya sa kuka tsinci Banufe, ku zo man da shi. Da kun ga Banufe, ku zo man da shi. Yawwa, ba kaɗai a to wai sara da mutum a sama, ina mutum ɗin yake? Bari a sara da shi a sama. Idan kun ga Banufe, ni kuma ku zo man da shi. Shekara guda zan yi ina ƙoƙarin daidaita shi, ina saita shi. Idan su Nufawa wai hancin hanci suka bani mata don yi shiru, kuma na ƙi shiru a ƙwarai. Aini na taimake su, ba su suka taimake ni ba. Haka abin yake. To Allah ya taimake mu, Allah ta'ala ya sa albarka cikin rayuwarmu. ‘Yan uwa, muna da ragowar malami ɗaya, matashin malami wanda zai mana bayani akan gudunmuwar da matasa suka bayar a fagen tafsiri tun daga can farko har zuwa yanzu. Duk da lokacin ɗan kuntatacce ne, amma malam insha Allah zai saƙa ya saƙo ya bamu abin da zai bamu. Za mu kira Sheikh Uthman Abubakar Bena daga birnin Kebbi, wato jihar Kebbi, Najeriya kenan. Idan malam yana kusa fa ne, tafaddal mashkura. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بمنه وفضله وتوفيقه من خير أمة أخرجت للناس، تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيره ولا رب سواه، له الأسماء الحسنى والصفات العلى، وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس الخير وهادي البشرية إلى الرشد وداء الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور إلى صراط ربهم صراط العزيز الحميد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأنصاره وأتباعه، وأحينا اللهم على سنته وأمتنا على ملته واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya tsawaita rayuwarmu, ya nuna mana wannan rana, kuma ya haɗa mu a wannan babban gari a nan cikin Abuja, ba don komai ba sai don bita na abin da ya shafi malamai masu gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda malaminmu Sheikh Ibrahim Aliyu ya faɗa, unwan da aka bani aka ce in yi magana shine gudunmawa wacce matasa za su bayar a fagen tafsirin Alkur'ani mai girma. Kafin nan ina yi wa iyayena malamai addu'a, tun daga babban malaminmu uba Sheikh Abdulrahman Azzamfari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Da cijo ne mahaddaci Alkur'ani mai girma. Duk kira'o'in nan guda bakwai suna kan Sheikh Abdulrahman Azzamfari, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Ina bibiyar karatutukan shi ƙwarai da gaske, kuma ina fa'idanta game da abin da ya shafi ulumul Qur'an. Malami na biyu shine Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Khamis Abu Haitham, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Shi ma ya karantar da mu madara maɓuɓɓuga ta ilimi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Da wanda ya biyo na uku shine Malam Nura Abubakar Yar Aduwa As-Salafi daga Katsina kenan ko, wanda yake Allah ya saka masa da alkhairi. Gwauraye da zawarawa waɗanda ya aure ba su da adadi. Shi yasa ɗazu na ji Abu Haisam yana ce mashi ga wasu na su ma duka a shigar da su daga ciki. Don haka duk wanda yake abin nan.
Ya leƙa Katsina, Allah ya ƙara rayuwar shi albarka. Sai malami na gaba shine Dr. Zakariya Ja'e daga Nasarawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda ya bar nan Imam Umar Shu'aibu daga Benue, Allah ya ƙara rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara tsare mana shi, Allah ya saka da alkhairi. To idan aka ce gudunmawar matasa a fannin fage na tafsirin Alkur'ani mai girma, abin ne wanda yake da faɗi. A wannan takurarren lokacin ba za mu iya samu mu faɗi iya gudunmawar da matasa za su iya bayarwa a fagen tafsirin Alkur'ani mai girma ba. Abubuwan da malaman nan suka koyar da mu, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon ɗabbaka su, kuma ya ba mu ikon aiwatar da su a cikin karance-karancenmu na Ramadan. Lallai matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Shi yasa aka samu wani hadisi daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu wa ardahu. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin a wato babin Kitabul Anbiya. Imam Muslim ya kawo shi babu fadli sahaba. Wannan hadisi Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa shaban, wala utiya al-ilmu alimun illa shaban. Thumma tala hadhihi al-aya, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, wa qad akhbara Allahu ta'ala bihi. Thumma ata Yahya bin Zakariya al-hikmata wa qala wa atainahu al-hukma sabiyya. Wa qala ta'ala idh awal fityatu ila al-kahfi. Wa qala jalla sha'nuhu innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wannan ya ishe mu mu san cewa lallai matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi yake cewa Allah maɗaukakin sarki bai taɓa aiko wani annabi ba face matashi ne. Duk annabawan da Allah maɗaukakin sarki ya aiko matasa ne. Don haka addini addini na kowa ne. Duk wanda ke da damar isar da saƙon Allah, to don Allah a bashi dama ya isar da saƙon Allah. Akwai annabawan da Allah maɗaukakin sarki ya aiko ranar da aka haife su, iyakar dai karanci kenan. Don haka ilimi ya yawaita, mu daina cewa komi sai tsoho sai da cijo. A'a, muddin matashin nan yana da ilimi, yana da hikima, yana da basira ta isar da saƙon da zai isar, to Allah a ɗaga mishi hannu, a ɗaga mishi kafa domin shi ma ya isar da saƙo, ya ba da gudunmawa. Aiko annabawa gaba ɗayansu matasa, shi kaɗai ya isa ya zame mana darasi cewa lallai matasa suna da rawa da za su iya takawa a gurin isar da saƙon Allah maɗaukakin sarki. Za mu je a gurguje. A cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai sahabi Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Abdullahi bin Abbas ya fara koyon tarjama Alkur'ani mai girma tun yana ɗan ƙarami, wato tun yana shekara 13 zuwa 14. Ka duba Addurru Mansur na Imamu Suyuti da kuma wato Siyaru a Alamin Nubala na Imamu Zahabi. Abdullahi dan Abbas tun yana ɗan ƙaramin yaro ya fara koyon tarjama Alkur'ani mai girma, har suna kiran shi da turjumanin Qur'an. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi addu'a, Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil, radiyallahu anhu wa ardahu. Haka idan ka zo daga cikin magabata a cikin malamai, akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah madaukakin sarki ya ƙara rayuwarsa albarka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah wanda ya rasu hijira shekara 728, 20 kenan ga watan Safar, ya fara tarjamar Alkur'ani mai girma tun yana ɗan ƙaramin yaro, yake koyar da fasara Alkur'ani, yana hikayanto ayoyin Alkur'ani, yana yi wa mutane nasiha a kai. Haka akwai Imam Ibrahim Annakha'i rahimahullah, shi ma ya fara wato fassara Alkur'ani mai girma tun yana shekara 10 zuwa shekara 15, wanda ya rasu hijira na shekara 96. Akwai Attabi'iyul Jalil Hasanul Basari rahimahullah, shi ma ya fara fassara Alkur'ani mai girma tun yana ɗan ƙaramin yaro, wanda ya rasu hijira na shekara 110. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahama. To a gurguje, daga cikin shawarwarin da nake so in ba iyayenmu malamai game da abin da ya shafi ba ɗagawa matasa kafa da runguman matasa a jiki da jawo su a jika domin ƙara haɓaka addinin musulunci da isar da saƙo. To abu na farko shine game da abin da ya shafi harkar tafsirin Alkur'ani mai girma, hadda ma limanci.
A riƙa jawo matasa ana saka su gaba domin ƙara koya musu. Idan yau kai ne ka ce kai za ka yi yau, kai za ka yi gobe, kai za ka yi jibi, ba wanda zai hau sai ka bar duniya, to wannan baka ka ci amana al'umma ka kuma baka gina al'umma ka ba. Matasan da suke ƙarƙashin ku, waɗanda suka yi karatu, wannan da'awar da kuke yi kama daga tafsiri, wa'azi, limanci na juma'a, to ku riƙa ɗaga musu ƙafa suna samu suna yi domin ku babbaya. Lokacin da ka taso ka ce kai ai ila ba sai da ka zama tsoho sannan ka fara ba, to idan ka ce sai wani ya zama tsoho zai fara, to kanku ne kuke ruguzawa. Don haka wannan da'awar ya kamata yanzu a wuce ta. Idan ka je musamman ƙauyuka za ka ga wanda zai ba da sallah ko ya iya karatun alkur'ani ko bai iya ba tsoho ne, ko ya iya larabci ko bai iya ba, haka zai zo ya ta kankan ba ya ta kakkare kalmomi na larabci, tsoho ne. Daga cikin sharuɗan baka limanci a wasu wurare, musamman waɗanda ba su waye ba su fahimci addini ba, shi ne zama kana da hurhura, kana da shekaru masu yawa, ko ka iya ko baka iya ba kai ne. To irin waɗannan abubuwan cin amana ce ta addini. Yanzu nan mala ya gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Zaid bin Thabit radiyallahu anhu ya je ya koyo yaren Yahudanci, domin Yahudawa suna yi wa annabi sako. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya yaren Yahudanci ba, ya zo ya ga kaifin hadda Zaid bin Thabit, yana daga cikin manyan sahabbai da suke da kaifin hadda. Sai annabi ya ce to babu wanda ya cancanta in tura shi ya koyi yaren Yahudancin ne sai Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit ya tafi saboda kaifin kwakwalwar shi, ya ce fata'allamtuha fi sab'ati ashrati ayyamin. A wata ruwa ya ce fa ma marrat bi nisfu shaharin hatta ta'allamtuha, ya ce ba a wuce rabin wata ba sai da na iya yaren Yahudanci gaba ɗaya. Wata ruwaya aka ce kwana 17 ya iya ya dawo, ya zama shine sakataren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin kuttabul wahayi, wa'anda idan aka saukar da wahayi suke rubutawa abin da ya sauka na alkur'ani mai girma. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a sa matasa su jagorancin abin da ya shafi addini, ai da tsoho zai samu ko abokin shi ko wani wanda ya kai shekarun shi ko ya wuce shi, sai ya ce ka zama sakatare na ka je ka koyo. Amma saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana so ya koya mana darasi, sai ya tura Zaid bin Thabit, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Zaid bin Thabit kuma wannan abin da Annabi ya mai ya daga darajar shi. Sayyidina Umar idan zai yi tafiya shi yake bari matsayin khalifa, saboda kasancewar shi mahaddaci alkur'ani mai girma yake barin shi matsayin khalifa. Wannan yana nuna mana lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi ba su watsar da matasa suka bar su baya baya ba, suka hita batun su ba. Komin iyawarka, komin karatunka, in kai ba tsoho ba ne ba za a saka ba. Wannan yana mana illa da yawa. Shi yasa yan interfaith sai suka zo suna ta ɗauke matasan namu, tunda mu ba mu sa su, sai yan interfaith suna ba su kwangila. Mun san ƙungiyar interfaith yanzu tana daga cikin ƙungiyar da Majalisar Ɗinkin Duniya take kula da ita, ana kashe mata kuɗi, cewa wai musulunci ya cika kakkausan ra'ayi, ya kamata a samu wasu su riƙa da'awa suna sassauta ma musulmai ra'ayinsu, a riƙa faɗin wurin wa'azi cewa da addinin Kiristanci da addinin Musulunci a duka abu guda ne, a sassauta wa mutane ra'ayinsu. To irin wannan yana da haɗari ƙwarai da gaske. Shi yasa suna ba inda headquarters ta yawa irin Plateau, Jos, kuma suna da'awa, suna haɗuwa da musulmai ire-irensu da kiristoci, ana wa'azi wuri guda, ana nuna ai da addinin Musulunci da addinin Kiristanci duk guda ne. Wai kai ba za ka ce ma Kirista arne ba, su suka fara zuwa da wannan. Shi yasa Sokoto aka samu wani ya kai wani kara, wai ya ce mashi arne, sai kai shi kotu, kuma kotun ga ta musulmai ce. Yanzu na ji wani ya ce Sokotawa na jikokin Shehu ko dan gaskiya aka yi ku. Da aka je kotu aka ce kai mai kara me kake kara? Ya ce ina ƙara wannan ya ce mani arne. Sai alkali ya ce kai haka ne ka ce mashi arne? Ya ce lallai gaskiya na ce mashi arne. Sai alkali ya ce to kai menene addinin kada ba ka so ya ce maka arne? Sai ya ce ni Kirista ne. Sai alkali ya ce to gaskiya in dan kahiri kahiri kake, in dai zaka musulunta daga baya ka zo ka musulunta. Sokoto ake da jikokin Shehu. To wannan yana daga ciki. Idan kuka nuna matasan ba ku son su, to irin wannan da'awar sai a zo a ɗauke su a tsunduma su cikin irin wannan lalurar. Shi yasa da yawa kake ganin matasa sun koma sun kafa kyamara suna ta cin mutuncin dattawansu. Yes, a jawo su, muddin mutum ya iya, ya yi karatu, ya fahimta, to a daga sai ka ga mutum guda ya yi tafsirin mata da safe, ya yi na rana, ya yi na yamma, da daddare ma ya ƙara yi shi kadai. Yanzu don Allah ina yake da lokacin da zai bincike ya amfanar da mutane abin da ya kamata ya amfanar na addini? Sannan ga matasan nan da suka iya, a koya musu.
A koya musu domin su zama ƙashin bayan al'umma, kuma a jawo su kusa-kusa, ya zama an yi kusa-kusa da su, domin idan suka yi kuskure sai a gyara musu. Abu na biyu, bibiyar su matasan game da abin da suke yi. Idan an sa su karatun, to ya zama ana lizimta, a zo a zauna ko kuma a saurara a ji inda suka yi kuskure ko kuma inda yake buƙata a ba su shawara, sai a ba su shawara, saboda tunanin ƙaramin yaro ba daidai yake da wanda yake da cijo ya daɗe cikin gwagwarmaya yana da'awa ba. Abu na gaba, zai ƙara zaburar da matasan game da bincike da ɓuɓɓugo da abin da ya shafi harkoki na ilimi, da ƙara masu ƙwarin gwiwa game da abin da ya shafi bincike, da kuma ƙara jawo su ainihin matasan zuwa ga abin da ya kamata. Yanzu za ka samu dattijon da ya shekara 40 ko 30 yana tafsiri, wanda ya taso ɗan bana bakwai, to za ka ga bincikensu ba guda ba ne. Wannan ya san hanyoyi na zamani wanda zai yi bincike ya yi daidai da zamani kuma ya iya gamsar da 'yan uwan shi matasa. Shi kuma wancan bai san, wato ko ya sani, za ka ga akwai karanci, abubuwa sun yawa kuma kwakwalwar ta fara gajiya, abin ya riga ya fara tafiya, sai ka ga ba zai iya ɓata lokaci ya kama kawo wasu abubuwa waɗanda suke za su haska wa mutane ba, saboda girma ya fara kamawa, ya fara manyanta. To wannan yana daga cikin muhimmanci mafi kyau da gudunmawa da matasa za su bayar a wurin tafsirin Alkur'ani mai girma. Matasa suna ba da gudunmawa sosai a wurin tafsirin Alkur'ani mai girma fiye da yadda waɗanda ba su ba za su iya ba da wannan gudunmawar. Don haka mu yi ƙoƙari 'yan ƙananan matasan da ke cikinmu, yara, mu riƙa jawo su muna koya musu domin su ma su iya. Idan ba mu nan za su iya wakiltar mu. Idan muka bar su, muka sun je sun yi karatun ba mu koya musu ba, muka bari muka ƙyale su, muka fita batunsu, to ɓannar da za ta biyo baya tana da yawa. Ko ba komi mun riƙe su sun zama namu, ko ba komai mun koya musu, domin yau idan kai ne kake karatu, gobe kayi, jibi kayi, sai an zo an samu lokacin da ko ba mutuwa akwai tsufa, sai an samu lokacin da zaka kasa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sheikh Ibrahim, abin da ya sauka kenan. Jazaka rabbul ula fadlan wa makarumatan, ni'mal muallimu wal Ustaz wal rajulu. Sheikh Ibrahim, Allah ya kara rayuwa albarka, Allah ya saka da alkhairi. Abinda na faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma ƙarancin ilimi ne, Allah madaukakin sarki ya shafe shi. Wa bi hadzal qadri kifaya. Barakallahu li wa lakum fil qur'ani was sunna, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.